Daga zauren Baba TV muke sadarwa domin wayar da kan 'yan uwa koyarwa ƙarƙashin Kwamared Tajuddin Baba na kewa, bawan Allah masoci gaban al'umma.
Magana a matsayin wanzamai ko kuma mutane da suke koyon wanzanci su buɗe shago suna yin wato aiki irin na wanzanci, irin su aski kamar baba kenan ko wanzamai ne. Sai mutum izo ya koyi aski, duk da shi wanzanci kamar yadda na faɗa ba aski kawai ya ƙunsa ba, ilimi ne mai faɗi, likitanci ne mai faɗi. Saboda haka sai ije iya sha'awa ko kuma yana so ya samu aikin yi, sai je ya koyi askin baba, sai je ya buɗe shago, zuba kaya, ana zuwa yana yi, iya samun rufin asiri. Ko ya yadda ko bai yadda ba, wanzami ne. Su ne muke cewa wanzaman gashi. Ko ya yadda ko bai yadda ba, wanzami ne shi. Ko da ɗan birni ne zai kalli wanzancin a matsayin gargajiya, a'a, shi wanzanci kamar musulunci ne. Musulunci yana tafiya daidai da zamani, kowanne zamani haka musulunci yake tafiya. To wanzanci saboda tushen da ya samo, shi ma haka yake tafiya daidai da zamani. Saboda haka in ka yadda da zamani, zamani zai tafi da kai. In baka yadda da zamani ba, sai zamani ya aje ka, sai ya ɗauko ɗan zamani sai ya tafi da shi. Shine misali wanzamanmu na gargajiya da yawa ba su cika son su kashe kuɗi su kama shago su zuba kuɗi masu ciwo su buɗe gurin sana'a ba. To yau waɗanda ba su gada ba ne suke yin wannan. Shin ba sa samu? Zamanin baya tafiya da su? Saboda haka su ma na gargajiyar sai sun yarda sun shigo zamani. Ina fata an gane, su inganta, su ƙayata, sai ka ga duk zamanin da ya zo iya tafiya daidai da wannan al'amarin. Daidai ne, akwai 'yan gado, akwai 'yan da ba su gada ba. Tabbas 'yan gadon ba za su iya game duniya ba, saboda kullum al'umma ƙara yawa suke yi. Saboda haka kowace sana'a dole sai an samu masu sha'awa, masu koya, waɗanda kuma in sun koya ɗin za su daraja, su inganta. Yayin da wani lokaci za ka ga wanda ya gada ɗin ya ɗauki abin wasarere, ya gada bai riƙe da muhimmanci ba, wani abu yake sha'awa. To shi kuma wani wannan abin da ya gada ɗin ya rena shi yake sha'awa. Saboda haka dole abubuwa su dinga expanding, su dinga wato buɗuwa, suna yaɗuwa. Saboda haka wanzamai da suke koyon aski ko mutane da suke koyon aski su je su yi, sun zama wanzamai. Abin da muke fata, wanzamai su waye, wanzamai su gane, wanzamai su fahimci tafiyar zamani da canjin zamani. Ina wannan magana a matsayina na shugaban majalisar sarakunan aska na Najeriya gaba ɗaya, kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar wanzamai masana magungunan gargajiya ta Najeriya gaba ɗaya. Lalle ina jan hankalin al'ummarmu da su waye, su cuɗa tafiyar wanzanci ta tafi daidai da zamani. Wajen tsafta ta kayan aiki, tsafta ta sutura, tsafta ta inda za a yi aiki, wajibi ne wannan izama an inganta waɗannan al'amura matuƙa ƙwarai da gaske, domin izamanto kullum ana samun ci gaba a cikin al'amura na rayuwa. Sannan kuma ɓangaren harkokin magani, a kula da tsaftace maganin, yadda za a haɗa magani, da yadda za a shanya magani, da kuma yadda za a sha magani, shi ma wajibi ne ya zamanto an kiyaye wannan, kuma ya zamanto da ƙa'ida. Magani ya zamanto shansa yana da awo, iya da ƙa'ida, da tabbatar da cewar ga yadda ya kamata a sha magani lokaci kaza da lokaci kaza.
Kar a ce kurun mutum ita ɗirkan magani kamar ruwan sha, ko ruwan sha ne kurun za ka yi ta ɗirkasa in ima yawa zai baka matsala. Saboda haka kullum muna son wanzanci ya tafi daidai da zamani, kuma cikin taimakon Allah a bigiranmu na sarauta askar jihar Kano, a bigiranmu na wannan muna yi wa mai martaba sarki addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya, ya sanya albarka a cikin jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Asali kenan. Sannan kuma Allah ya kawo mu zamani masu sha'awa suna sha'awa a koya musu, wanda idan babu mai koyo to gwani zai ƙare. Sannan akwai waɗanda ba su bi ba, ba su koya ba, ba su iya ba. Wannan muna jawo hankalin mutanen gari, hankalin mutanen ƙasa da hankalin mutanen duniya. Akwai masu ƙarya da wanzanci, wanda za ka ga mutum ya rataye zabira yana ƙarya da wanzanci. Idan an aje shi bincike akan wanzancin, za ka ga na farko bai da iliminta, a aikace bai iya ba. A'a, suna shigowa rigar wanzanci ne, suna yin ƙarya, suna samun biyan buƙatarsu, ko da za su cutar da wanda mu'amala ta haɗa su da su, wannan bai dame su ba. Su dai biyan buƙatarsu suke nema. Saboda haka al'umma su kula da irin waɗannan. Dukkanin abin da ya shafi wanzanci, muna da shugabanci, muna da tsari wanda ko ina za ka ga akwai shugabanci, ko ina ka shiga za ka ga akwai waɗanda suke wakilai. Saboda haka ya kamata a asali ma duk inda ake akwai wakilci, al'ummar wannan yankin da wakilin wannan ɓangaren suke mu'amala. Saboda haka kaga tsari ne muke da shi, tsari ne mai kyau, wanda tun daga kan ƙarƙashin mai unguwa, ƙarƙashin dagaci, ƙarƙashin hakimi, ƙarƙashin sarki, ko ina wanzanci yana da shugabanci. Saboda haka muna ƙara jan hankalin al'umma da cewar wanzanci sana'a ce wacce take mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma duk mutumin da ya kai matsayi a ce wane ne shi, sai ka samu tun a tarihi yana da wanzaminsa. Ina fata mun gane. Annabi alaihi salam sallallahu alaihi wasallama iya da wanzaminsa. Abu Talha wanzamin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda haka akwai sanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaho, ma'aiki ya sa shi ya masa ƙaho, ya yi masa ƙaho, ya ɗauki jinin ya je zai zubar, sai ya ga ƙasa ta tsage, sai ya canja wani wuri daban zai zubar, sai ya ga ƙasa ta tsage, alamar tana buƙatar ya zuba mata wannan jinin, sai ya shanye jinin. Da ya shanye jinin ya koma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye shi a ina ya zub da jinin nan. Sai ya gaya masa abin al'ajabin da ya gani. Sai ya ce to ya kai da jinin? Sai ya ce shanyewa ne. Ka shanye? Ice eh. Ne ce da kai da zuri'arka har abada wuta ba za ta ci naman jikinku ba. Ka ji sirrin sharifta, dan ita sharifta kashi uku ce. To wanzamai akwai yankinsu saboda shan jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai isa kullum muke gaya wa sharifai, ƴaƴanmu ne, yaranmu ne. Kaga na shigo da wasa tsakanin sharifai da wanzamai, amma zahirin kuma haka yake. Da saboda haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje wanzaminsa, iya da shi. Duk wani wanda ya bunƙasa ya isa, iya da wanzaminsa, domin me? Ba zai zauna da ƙazanta ba. Ina fata an fahimce ni. Ba zai zauna da biyuyu gashi ba da sauran makamantan irin haka. Za ka ringa ganin su a cikin tsafta da gyara. Saboda haka wanda bai kai matsayin da zai ajiye wanzami ba ma, shaguna suke bi, a je a yi tsaftace jiki da sauransu. Saboda haka kaga sana'ar wanzanci kullum ba za ta daina ba da gudunmawa a cikin al'umma ba, sai dai in babu al'ummar, sai dai in babu al'umma. Amma matuƙar mutane na rayuwa, to wanzanci ba zai daina taka rawa a tsakanin al'umma ba, cikin sha'anin tsaftarsu, cikin sha'anin maganinsu da sauran makamantan haka. Saboda haka kaga ashe abun kunya ne a samu wanzami ƙazami. A ga wanzami ƙazami abun kunya ne. A ga wanzami kayan sana'arsa ba tsafta abun kunya ne. Saboda haka muna jan hankalin al'ummarmu A zama masu biyayya, a zama masu karɓar umarni matuƙar bai saba wa Allah ba. Kuma dukkanin abin da ya shafi shugabanci, mu yi biyayya gare shi, domin yadin biyadin, wanda ya bi shi ma za a bi shi. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora, ya wuce gaba, ya tabbatar da mu akan daidai, bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam.